Wassalatu wassalamu ala man la nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da dawowa ci gaba da karanta wannan littafi na fatawoyin azumin Ramadan akan koyarwar Alƙur'ani da Sunna a fahimtar magabata na ƙwarai na Sheikh Abdul Wahab Abdallah, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a. A baya mun tsaya ne akan tambayar da take cewa shin mace za ta iya shiga itikafi ko kuwa a ya keɓanta ne da iya maza? So amma a yanzu za mu ɗora akan inda muka tsaya. Tambaya ta gaba: me ya kamata mai itikafi ya shagaltu da shi da abin da ya kamata ya nisanta? Ana son mai itikafi ya shagaltu da karatun Alkur'ani da zikiri da hailala da sallar nafila da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba a son mai itikafi ya fita daga cikin masallaci sai da larura irin ta ɗan adam, kamar fitsari ko bayan gida ko kawar da datti kamar wanka ko cin abinci wanda bai samu wanda zai kawo masa ba. Ya kamata mai itikafi ya daina giba, wato yi da mutane, da annamimanci da shagaltuwa da jin rediyo da surutan banza. Aisha radiyallahu anha ta ce: "As-sunnatu 'ala al-mu'takifi alla ya'uda maridan wala yashhadu janazatan wala yamassa imra'atan wala yubashiruha ولا يخرج لحاجة إلا لما لا بد منه ولا اعتكاف إلا بصوم ولا اعتكاف إلا في مسجد الجامع." Ma'ana, sunna ga mai itikafi ita ce ba zai ziyarci mara lafiya ba, ba zai je jana'iza ba, ba zai sadu da iyalinsa ba, ba zai rungume su da sunan sha'awa ba, kuma ba zai fita ba sai da larura da ba ta da makawa. Sannan ba a yin itikafi sai da azumi a baki, kuma sai a masallacin Juma'a. Amma Malam yana cewa babu laifi akwai mai itikafi akai wa mai itikafi ziyara, musamman iyalansa, domin hadisi ya tabbata cewa iyalan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam son kai masa ziyara, shi kuma yakan raka su zuwa ƙofar masallaci amma baya fita. Wasu malamai sun halatta wa mai itikafi sauraron ilimi a cikin masallacin da yake itikafi, domin ilimi na daga cikin ayyukan ibada. Malam yana ganin cewar duba ga goman ƙarshe, a wannan lokacin ne ake ganin cewar ana so a dace da daren Lailatul Qadri. Malam ya yi bayani akan daren Lailatul Qadri, a inda Ibn Abdurrahman ya tambayi Aba Sa'id al-Khudri, ya ce masa: "Shin ka ji Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ambatan daren Lailatul Qadri?" Ya ce: "Na'am, i'takafna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam al-ashr al-awsat min Ramadan. Qala fa kharajna sabihata 20. Qala fa khatabna Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam sahihatan 20, fa qala: inni uritu lailatul qadri wa inni nusituha, faltamisuha fil ashr al-awakir fi witri, fa inni ra'aytu anni asjudu fi ma'in wa tin, ومن كان اعتكاف مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فليرجع. فرجع الناس إلى المسجد وما نرى في المسجد فزاعة. قال: فجاءت سحابة فمطرت وأقيمت الصلاة، فسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم في الطين والماء حتى رأيت أثر الطين في أنبته وجبهته." Ma'ana, na'am, mun yi itikafi tare da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a goman tsakiya na watan Ramadana. Sai muka fita a safiyar 20 ga watan Ramadan. Sai Abi Sa'id al-Khudri ya ce, sai Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana huɗuba a safiyar 20 ga watan Ramadan, sai ya ce: "An nuna min daren Lailatul Qadr amma an mantar da ni." Ma'ana, Manzo sallallahu alaihi wasallam ba zai iya tunawa da wannan lokacin ba. Don haka ku neme shi a goman ƙarshe a cikin mara, domin ni na ganni ina yin sujjada a cikin ruwa da taɓo. Saboda haka duk wanda ya yi itikafi tare da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to ya koma. Sai mutane suka koma masallaci, ba mu ga wani girgije a sama ba, sai ga girgije ya zo, sai aka yi ruwan sama kuma aka tayar da sallah. Sai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sujjada a cikin taɓo. Sai Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sujada a cikin tabo da ruwa, har sai da na ga alamar tabo akan karan hancin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a goshinsa mai albarka. To a nan za mu tsaya domin wannan lokaci shine ya kamata a ce an karkare wannan shiri, sai dai ku tara a gaba. Sai an jima. Assalamu alaikum.